TV3 haske leƙa gidan kowa.
أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan hutu da muka je na rabin lokaci. Wato kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci, muna tare da kai Malam Umar, ka fara ba mu labarin wani muzuru da ya yi fashi.
Kwarai. Mazurin ai bai ci nasara ba, dan da ya ƙarshe an ta sake
Ai ba labarin ma da farko me ma kace ne mai muzuru?
Ai wato wani muzuru ne a ƙasar Switzerland.
Na'am.
Ya je fashi, amma fa ba fashin kuɗi ya je yi ba.
To fa.
Ko wani kayan alatu, a fashin abinci ya je yi.
To ai mu fashin da muka sani, Malam Umar, ana zuwa ne a tare ku, ko a ƙwace muku kuɗi, ko a ƙwace muku wasu abubuwa da za su kawo kuɗin, ko kuma a'a, abubuwa dai na more rayuwa.
To shi abin da aka kira nashi fashi, abin da 'yan fashin suke shi yayi.
Amma fashin abinci To fa, wato dai da ƙarfi.
Da ƙarfi.
Da kuma ƙarfin tuwo dai da ake
Yau wato gidan akwai mazuru.
To fa.
Ya firgita mazurun nasu.
To fa.
Kuma ya wargaza wajen da mazurun yake fakewa.
To fa.
Ya fashi ga falo.
Wato gidan ma da aka ɗan yi wa kasan su kamar ban katsai ka ba, ƙasashe da suka ci gaba, ko a nan ma Sudan nakan gani.
Ƙwarai.
Wato kare ko muzuru sai ga an masa, ko da ke mu ma ɗin can ɗin akwai ga masu abin nan, kamar kejinsa, kamar ɗakinsa, ya zamto ana kula da shi da tsari na kula da lafiya da komai da kasan wani bil'adama.
keji haka, ɗan keji haka. Ko a ɗan gyara Ƙwarai. Tabbas.
To fa.
To ƙwarai da gaske, shi da ya zo sai da ya ƙoƙarin koran mazurin ya kace-kace da wannan Na'am, ya kace-kace da duk shirin da aka ma wannan ɗaki.
Daga wannan ɗan ɗaki nasa. To fa.
Sai ya wuce cikin gida.
To fa.
Ai ya shiga falo, ya yaguni wannan, ya karci wannan.
To masu gidan ba sa nan?
Su yake ma haka.
La
Da shi ake da masu gidan ake drama. Idan ya ɓata wannan kayan sai tunkuɗa wannan.
Kai, to Malam Umar, wannan ya za yanzu wannan kaga ba a nan ba, in ce mu da a ƙasar Hausa ne zan ce to sai a ɗauko barandami ko arda ai a far masa.
To bari ka ji abin da suka yi, kasan su Turawa ne.
Babu wannan eh.
Tarko aka nemo daga ƙarshe da ya fitine su.
To fa.
Aka zo aka ɗana mai tarko. Tarkon yana kama shi, aka tabbatar ya shiga hannu, sai ku aka buga ma 'yan sanda waya.
'Yan sanda?
'Yan sanda, ƙwarai da gaske.
To su 'yan sanda ne aka yi su don kula da muzurai masu ta'adi ko kuma dai 'yan sanda namu dai?
A'a, 'yan sanda masu kama mutum.
To.
'Yan sanda dai namu masu kama mutum, tunda ai kwatanta shi aka shi ma da ɗan fashi.
To mu kaga Malam Umar, yanzu mu yanzu wani muzuru ya ma wannan ta'adi, ka kirawo ɗan sanda ofisa ya zo ka ce muzuru ka kawo ƙara, ina jin ai kai ne mai laifin ba wannan ranar, kai za ka yi belin kanka.
Cewa zai kare na masa wayo. Ƙwarai da gaske. Ko kuma a riƙa tunanin ko dai ka ɗan haukace.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Haka za a fara tunani.
Gaskiya dai akwai nau'i na jununi din.
To 'yan sandan nan da aka tashi sai aka turo team, ko in ce ma bataliya.
To fa.
Ta zo ta cicciɓi mazurin nan a mota.
To fa.
Ba a tsaya da shi ba.
Wato ina jin ma hada jiniya fa. Wai, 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 za zo.
Ba a tsaya a ƙwarai, haka ma aka masa.
La ilaha.
Ai mujrimi aka kamo.
An kamo mai laifi.
An kama ɗan ta'adda.
Wato wani babban gungun ta'addanci ma za a ce dama ba mamaki shine leader ne ma, ko wani shugaba ne, ba mamaki ba na da wasu yara da ya train
Ba a tsaya da shi ba ko ina, sai ta sake sa da ake zuwa caji office, police station.
A'a, ta su ce ta muzurai ko kuma dai tamu dai?
A'a dai ta mutane dai.
To fa.
Ai yanzu shi hukuncin nashi hukunci ne mai tsanani. Ya zo ya kori mazuru dan uwan shi.
To fa, daga gidansu.
Ya yi kace-kace da gidansa.
To fa.
Ya zo ya yaguni mutane, ya bata musu kaya akan yana neman abinci.
Gaskiya ne fa, amma fa ya ta'addanci.
Daga nan Daga nan sai shi wato DPO na wannan police station sai Caji office sai ya shiga bincike akan ya aka wannan aiki.
Wato dai shugaban shi wannan caji office. Wannan ta'addanci fa.
Wannan aika aikar har ina. Sai ya shiga bincike akan mazuru.
Kai, gaskiya dai kamar muzuru. Wato tunanin su ma haka mu da anan ne sai a ce ai wannan ba muzuru bane, ko wani aljani ne shigo shigar muzuru.
Yawwa, to su sun yadda muzuru ne.
Ko abin da ake kira da suna wato gwaigwai.
Yawwa. To su sun bari wannan dai muzuru ne. To amma yanzu aiki kallo ya koma sama, shaho ya ɗau kura. Yanzu shi Oga ne zai yi bincike da kanshi akan muzuru.
Ta'addanci. Wato wannan a ƙyale ƙananan su manyan kurata, su wani sajan, su wani Duk an aje su, wani ASP ba.
ai su ai sajan da su kofur. Ai ba za su iya Ina, ai abu yanzu yayi sama.
Abu ya girma.
Abu har inspector ba za a bashi ba.
Duk ba aikin su bane wannan.
Yanzu sai DPO da kanshi.
Sai oga. To fa.
DPO ya shiga bincike, ya ciro sakamako Na wannan ta'addanci.
Na shi wannan ta'addanci.
A
To da na'urori aka yi ko kuma dai ina jin dai binciken su ne dai na ƙasashe da suka ci gaba.
Kasan abu ne ka bar kowa akan iliminsa.
Kowa da iliminsa. Ka san wai akwai ilimi ma, kaga criminology, wato karanta ilimin shi kansa laifin, me yake sa mutum ya yi laifi, waya ake mutum ya aikata laifin, wato abin da suke kira da suna abubuwan da suke tunzura mutum ɗin ma ya laifi. Duk ka san ilimi ne wannan mai zaman kansa.
Yawwa, to kaga shi tun da ya kai matsayin DPO, wataƙila ma daga kurtu ya fara tun bai da igiya.
Kaga duk yana da Kwarai kuwa.
Ya zo ya igiya ɗaya, biyu, uku, ya dai abubuwan da har ya zo sama.
Gaskiya ne.
Ya zama ofisa ya aljihu huɗu.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kaga anan dole zai samu ƙwarewa ta aiki.
Dole dole.
In kuma karatu,
Balantana Malam Umar, wato Wuraben da ake ɗora komai a mahallinsa.
Yau.
Magana ta wato Abdu.
Na'am.
Malamin nan na Misra ya ce wato ya je yamma, ƙasashen yamma, ya ga wato musulunci bai ga musulmi ba. Muhammad Abduhu kenan. Ya ce ya kuma zo ƙasashen musulmi, ƙasashen gabar, ƙasashen da ake ganin ƙasashen Larabawa, ya ce ya ga musulmi babu musulunci.
Na fahimce shi dai.
Wato abin da yake nufi shine wato kula da dokokin da duk addini ya ajiye, mutanen nan sun zauna sun karanta sun kuma kwaikwaya.
Na'am. To.
Malam Umar, sun je suna aikata su a aikace a rayuwarsu. Mu kuma musulmi aka dan samu sakaci, wato sai zamto mu kuma musulmin ne a suna, amma kuma a aikace an dan samu sakaci.
Ƙwarai da gaske.
Allah subhanahu wataala ya dawo da musulmi kan addinin su na daidai.
Ba ma bin amin, amin, amin.
Wato kaga tsarin kenan fa, har akan dabba za a yi wa qimul wazn bil qisti, wato a tsaye da adalci.
Shine. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, yawwa.
A'a.
To sai aka yi bincike, sakamakon binciken sai nuna cewa da farko dai wannan ba yasassar mage ba ce, mage ce tana da mai ita.
Da mai ita.
Ƙwarai da gaske.
A'a.
To tunda mazurun nan akwai mai shi, yaya lafiyar mazurun take?
Ƙwarai kuwa. To fa.
Ya ce mazurun yana cikin ƙoshin lafiya kuma ana mai kiwon kirki.
Mai hankali ne kuma kalau.
Kuma ya ce mai hankali ne.
Ga kuma lafiya dumurmur dai kamar ka dai da mun faɗa dai ɗazu.
Kawai dai to shi ke hali ne dai irin na dabba.
Masha Allah, eh. Dafa.
Aka yanke hukunci cewa lalle za a ci gaba da aje mazuru a caji ofis har sai mai shi ya zo.
Wato asel.
A ƙwarai da gaske.
Ah, la ilaha.
Aka kuwa sa shi ana jiran mai shi ya zo.
To fa zai zo beli.
Da mai shi ya zo beli, aka karanta wa mai shi dokoki, aka kuma faɗa mai a ci gaba da tsare mazurun nan kar ya ci gaba da yin ta'addanci har ya kai ga yin fashin abinci.
Eh. To fa. To fa. Eh.
Duk
To ba mamaki a beli ma, ka san beli sai an sa sharuɗa cewa ka kawo takardunka, ba mamaki ko na gidanka ko wani abubuwa da suka shafe ka, ko ka kawo wani mutum da zai zamto ma wato garanto da ake faɗa.
A ƙwarai da gaske.
Dole fa sai an yi waɗannan damin, wato wanda zai zamto a kafin a bashi beli.
Ai shi kan shi mai abin ya ɗan sha wahala. A ƙwarai da gaske, ƙwarai ake nan ba zai iya kula da mazurun ba.
To ai Malam Umar, ni banda ma dai ɗebe-ɗebe na wato mutumin farin mutum.
Yamma, na'am.
Ai ni idan ana ji labari ni da nawa ne Malam Umar, ni salaman salama.
Huta roro waken gizaƙi ya'ya.
Da a ce muzurin nan nawa ne, na ji labari ya je ya yi ta'addanci. To idan ya je da ya raunana mutum, to zan yi ƙoƙari in samo lemona da ayabata da abubuwa na ɗan morewa, in je in yi dubiyar mara lafiya ba tare da an gano ni ne ba.
Na'am. To. Na'am. Ƙwarai.
Zan je inda kowa yake shiga, ni ma in ce to Allah ya kiyaye gaba.
Na'am.
Ah, to Malam Umar, me kai ni? Eh? Na je na yi dubiya kar mu, ah to me kai ni Malam Umar?
Wato dai kana tsoron kar mazuru ya ja maka ɗauri.
Dama muzurun nan na ajiye shi ne a gida din yana dan kame min su dan berayen da suke damuna da abubuwan da suke damuna.
Na'am.
To kuma muzuru ya tafi aikin da ba shi na sa shi ba, ai kaga kuma kowa ya kama hanyarsa.
Na'am. Ƙwarai, to kaga su kuma a Asiya ai doka ce da su ta musamman cewa ba za a walakanta dabbobi ba.
Eh. To fa. To kafin wani sabon labari ne wannan.
Eh, ƙwarai da gaske.
To kafin wannan ni kuma wani labarin na ne, ni ma a Asiyan ne, wato ƙasashen gabar ɗin waɗannan, wato yankin su China kenan, su India ɗin da su waye su waye.
To. Ƙwarai. Tabbas.
Wato na labarin wata mata ce a ƙasar Sin, wato ƙasar China.
To, China kenan. Ƙwarai.
Eh, ƙasar Sin.
Na'am.
Wato ita wannan mata Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ta da samun 'ya'ya huɗu rus.
Ah, lalle.
Malam Umar.
Ta rabauta.
'Yan huɗu.
Wataƙila ma dukansu maza.
Dukkansu kuma alhamdulillah kamar a gaban ka duk maza.
To, ka gan wannan ta samu jari.
Dukkansu maza. Saboda haka kaga an haife su rana ɗaya, lokaci ɗaya, kaga za a sa su a me? A makaranta ɗaya.
Makaranta ɗaya, ƙwarai. A iya sa su ma aji ɗaya. Kilas ɗaya.
Aji ɗayan kuma kamar kana nan Malam Umar.
To.
Aka sa su aji ɗaya.
Na'am.
To amma fa kuma ka san dai wato mutane ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu lafiya da kuma wato horiya ta tattalin arziki.
Za ka gan su kowa yana da kumaru kumarinsa.
Saboda haka ba irin namu ba, balantana ce wannan yayi ƙyanda, wannan yayi ya sunanta, tarin wane ne wannan yayi wane ne, a duk suka taso lafiyar su ƙalau.
Tarin lala ya kama shi. Eh, ƙwarai da gaske. Kama danga. To.
Saboda haka ba za ka iya bambance su ba.
To fa.
Malam Umar. Ana samun matsaloli a gida da makaranta wajen gane waɗannan yara guda huɗu.
Na'am.
Saboda haka sai ka kasa gane wannan wane ne, wannan wane ne. Saboda haka malamai idan suka zo aji, idan suka zo za su yi wani yayi laifi, ana so za a hukunta shi, ana samun matsaloli. To waye ya mana laifi ne, wa ma za mu hukunta?
To.
Mutum huɗu.
Ba a sani ba, a ganewa.
Saboda haka dole kaga su haye wannan
Na ga in ɗan Afirka ne wataƙila ya kama su duka kuɗin ya zane su.
duka hudun ya zane su. To a'a, su can a'a, wala taziru waziratun wizra ukhra.
Ka kuma haka an yi. Na'am, wani rai baya.
Laifin wani rai baya taɓa wani.
Na'am.
Idan wani laifi ba a taɓa shi, in uba ya laifi ba a taɓa 'ya'yansa da laifinsa.
Na'am. To yayi kyau ƙwarai da gaske.
Saboda haka aka zauna aka yi shiru, uwa ita ma abin yana damunta.
Wannan haka yake a musulunce. To.
Za a zo ba maki ta aje yar alewata a ɗauki a shanye. To waye Hassan ne shanye ko Husaini ne ko Gamba ne ko ma dai Gamban Gamba ne.
Ko Gambo ko kuma dai na ɗan huɗun. To.
To sai ka nemo masa sunansa dai gashi nan.
Ƙwarai.
Saboda haka dai tana shiga cikin ɗimuwa.
To.
Ah, to wa yake musu wannan abu? Suka zauna abin yana ta ɗaukan musu rai, yana ta damun su. Ya za a yi a yi maganin wannan matsala?
To fa.
Yara ne guda huɗu rus, kamar su ɗaya, tsayin su ɗaya, Kamar su ɗaya, hancin su ɗaya, har wannan ƙananan idanuwan ma duk ɗaya.
A riƙa bambanta su dai. Ita dai ta samu a riƙa bambanta su. To fa.
Malam Umar.
Eh, ka san su Allah ya jarabce su tun lokacin da aka yi wa'annan abubuwa, ƙwarai da gaske.
Eh, Allah ya jarabce su mutanen can ƙasar Sin. Wato idanuwan nasu ƙanana. Me ya faru ne haka din?
Wato ai a lokacin yaƙin duniya Na biyu.
Eh, na biyu ko? To.
Ƙwarai. Akwai wasu makamai da amma yanzu a duniya an haramta yin aiki da su.
To.
To sai aka riƙa halba wa'annan makaman a wannan yanki.
Subhanallah, subhanallah.
Ai makaman har Europa, har Europe sun wannan, tunda daga Europe din aka riƙa halba su suka faɗa Asiya.
Subhanallah. Kai, dan adam, subhanallah.
Shi yasa da shi dan China da 'yan Japan, wa'annan dai 'yan yankin zaka riƙa ganin su haka, har wani yanki daga cikin Indonesia.
A'a, idanu na yan ƙanana haka.
'Yan ƙanana, ai wato in ka shaƙa, in mutum ya shaƙa, Allah ya kiyaye, shi kenan kuma zai riƙa bin shi har zuri'arsa, zai cutar da shi.
Subhanallah, kamar da na ga wato wata mata, wato wani rahoto da na gani abin tausayi, wato wai wani kamfanin magani ne a ƙasashen Turawan dai ya yi wani magani na wato kare masu ciki daga ciwon kansa, wato kansa ta mahaifa. Wallahi Malam Umar, aka samu akasi. Wannan magani da duk matan da suka sha suka dinka haifo ƴaƴaye babu hannaye babu kafofi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi shekara 20 da ta wuce, yanzu sai kwanan nan kotu ma kuma ta yi hukunci.
An biya diya.
To shine kotu ta ce yanzu a biya diya, da yanzu ana yunkurin biyan diyar. Subhanallah, wallahi malam, wannan abubuwa kaga wato musulunci kaga wato shi yasa dokoki cewa duk wanda ya ta'addanci zai wannan, hatta likita in yayi abin da yake ya cutar da ɗan adam, to huwa damin.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
In dai ya zamto abin akwai sakaci ko ganganci a ciki.
Ƙwarai da gaske. Na'am, ma'ana shi zai ɗauki nauyin abin da ya jawo.
Shi zai ɗauki nauyin abin da ya yi na ta'addanci.
To ban katsi lumfashinka ba, ka ga wannan guba da ta sabbaba musu haka, sai gashi a wasu ƙasashe kuma, zan iya ce ma ƙasashen da ba a ci gaba ba, daman abin yana da amfani.
Eh, wato ƙasashe masu tasowa da suke kiran mu.
Eh, ƙwarai, ƙasashe masu tasowa. To har a ƙasashen Turai abin yana da wani amfani bayan yaƙi. Amfaninsa shine, ba ka ganin idan mutum ya karya kafa ana masa wani hoto mai ɗan dodo da haka?
Ana masa.
Ko na haƙori. To wannan gubar da ita ake aiki, sanadarinta ne a cikin wannan kyamarar.
A'a, wato dai tana da amfaninnika.
Tana da kuma
Wato fi ma ithmun kabirun
wa manafi'u linnasi, da gaske kuwa.
Eh, akwai laifuffuka, akwai kuma amfani. Kuma dama dai masana suna cewa wato kusan dukkan abubuwa da Allah ya yi su, ai za ka ga akwai darar, akwai kuma dirar, sai dai kawai ana gabatar da menene yafi yawa.
Amfani mai yawa ga Kwarai da gaske.
Kaga shi yasa wato kai wannan addini namu da kyau yake, Malam Umar.
A mala addinin musulunci yayi.
Komai zaka taho sai kaga musulunci ya samar ma da wani tsari irinsa.
Kwarai da gaske.
Dama maimaitawa ne kawai ake.
Tabbas, baka ganin duk abin da musulunci ya haramta shi, kana biyo shi za ka ga ai cutarwa ne ga jikin ɗan adam.
Cutarwa ne ga jikin ɗan adam.
Musulunci ya Allah ya haramta wa mutane cin alade.
Kwarai kuwa.
Aladen nan da likitoci suka duba, sai suka ga ashe cututtuka ne a jikinsa ɗaruruwa ko kuma dubbai.
To fa. To fa.
Musulunci ya haramta wa mutane cin kare.
To fa.
Ai ga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan kare ya lallagi
To fa. A abin nan din ƙwaryar ɗan uwan ko kwanansa,
dan uwanku, to ya wanke so bakwai, Na takwas ɗin Ya sa ƙasa.
Kwarai kuwa. ya sa ƙasa. To Malam Umar, wannan labarin kusan ya kasance, to masu kallon mu, gashi kuma lokaci ya mana halinsa, wato dole dai anan za mu sa birki domin mai fitar da wannan shiri yana nuna mana cewa lokaci yayi.
Ko a na bakwai ya sa ƙasa.
Da fatan za mu sake haɗuwa da ku insha Allah don ku ji ƙarashin waɗannan labarai namu. Har zuwa wancan lokaci muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياتنا يا رفيق الدرب أسئلة من الدموع تشق الخد تسكابا، أو قصة هربت منها نهايتها وأثقلت كاهل الصفحات أسبابا.